Sunan ɗan ɗana Umar Bello Sidi, kuma yana JS2, kuma yaron shekarar shi 14. Ya zo ranar Monday, permission ya koma da muka ga ya ji sauƙi. A ranar Friday da daddare da magariba aka ce a zo a tafi da shi. To ba mu samu mun je ba saboda dare ya yi. To muna fatan washe gari mu je mu taho da shi, sai wannan abu ya faru. Daga nan muka shiga tashin hankali, ba mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Tun da abin nan ya faru babu wani wanda ya zo ya tambaye mu a wani hali muke ciki. Mun shiga tashin hankali, baƙin ciki, mun kwana ba ci ba sha, saboda ba mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Gwamna ya zo ya tabbatar mana cewa zai yi bakin ƙoƙarin shi ya ceto mana yaranmu. Fatan da muke yi gwamnati ta yi wani abu a kai, domin ita kaɗai ce za ta iya taimaka mana. Ba mu da ƙarfi, idan wani abu suke buƙata a yi musu, su tabbatar yaranmu sun dawo hannunmu. In ya so komi gwamnati za ta yi sulhu tsakaninta da su ta yi, a kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wannan rayuwa da muke fama da ita.
A lokacin da ya dawo, hakika na yi farin ciki, amma farin ciki na bai kai da nake so in ji ba. Har yanzu zuciyata it is not set, saboda 'ya'yan mutane da suke a daji har yanzu. Ɗaya ne gare ni, na ji zahin da duk ake ji. Saboda haka na san irin ciwon da nake ji, shi ma sauran iyaye irin shi suke ji. Babban fata na da guri na a lokacin da nake addu'a, ba ɗana kaɗai nake ma addu'a ba. Fata na da guri na, Allah ya sani, dukkan ɗan da aka ɗauka shi nake fatan Allah ya fito da su gaba ɗaya.